Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa kashi na 16. Ba gudu babu ja da baya, lokacin ɗaukar fansar Zaituna ya yi, amma ta sani da Allah muka dogara. Abin da ya faɗa shi aka rubuta tare da juyawa don nufar Kumais. Shiru ne ya ratsa fada, don har ga Allah Kumaizawa sun fi su mayaƙa. Da sauri sarki ya kuma aika saƙo zuwa ga Arman. Masarautar Shuraib. Ko da saƙon Sayyid ya iso ma sarki Arman, murmushi kawai ya yi, don dama wannan lokacin yake jira, na ganin bayan Unes da duk masu baƙin hali a wannan tafiyar. Fatan mayaƙanmu na nan domin lokaci ya yi. Eh, asalin sarki. Daga haka suka dinga tattaunawa akan yadda tsarin yaƙin zai kasance. Ɓangaren Abu Mujahid kuwa, ya hana shi fita, baya zuwa ko'ina, kullum yana zaune a cikin gida domin har ga Allah bai yarda da shi ba. Amma yanzu da aka yi maganar yaƙi dole ya bar shi, domin shi ma yana ɗaya daga cikin mayaƙan da ake fita da shi. Dole a dinga bari yana fita don ɗaukar ƙarin horon yaƙi. Kwance yake akan kujera amma tunani yake yi barkatai a cikin kanshi. Yana tunanin izuwa yanzu ya kamata a ce ya mallaki abin da yake muradi. Sai dai mahaifin shi yana kawo mai cikas. Haƙuri kawai yake yi ba don ya so ba, amma yana jiran haƙurin nashi ya cimma wani abu ne dangane da masarautar Shuraib. Daidai wannan lokacin mahaifinsa ya shigo gidan. Bayan ya shigo ya zauna akan kujerar da take fuskantarsa, yana kallonsa tsawon wasu sakanni. Sannan ya ce, ka shirya zuwa gobe, akwai fita domin fara horo. Za a yaƙi masarautar Kumais, don haka ka mai da hankali. Ka san kana ɗaya daga cikin waɗanda ake ji da su a cikin mayaƙa, don Allah ka mayar da hankali. Na rasa mai yasa nake jin kamar kana aikata wani abu a ɓoye. Haka ina ji a jikina ba ka aikata abin da ya kamata. Ka dai kula. Sannan ya tashi ya bar mai falon. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa, ya saki murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ɗakin nasa ya koma yana kwanciya a kan katifa. Da wannan ne zan yi amfani domin cimma burina insha Allah. Ya san izuwa yanzu duk 'yan matan wajen nan sun galabaita matuƙa, yunwa ta gama kassara su. Duk da ma dai yana ba su ƙwayoyin bacci haka na taimaka ma jikinsu, amma ya san duk da haka sun yi weak sosai. Yana fatan nan da kwanaki 2 ya isa yankin Iraq domin ya kai su inda ya dace. Bayan wata ɗaya, abubuwa sun faru da dama. Na farko an tsaida lokacin yaƙi tsakanin masarautar Sayyid Rashid da masarautar Kumais. Sai dai shi Sarki Unais bai san cewa Sarki Arman da Sarki Sayyid sun haɗa kai ba. Haka kuma Sarkin Iraq wato Sarki Utubaddin Safraz ya shirya taimaka musu ba. A yau ake da fita yaƙi, sai dai me Safiya ta shiga ransa, sannan ya mata alƙawarori wanda har ya fara cika mata wasu daga ciki, kamar rage zalunci da mugunta. Dan dai wannan shine burin mahaifiyarsa da ya haƙura saboda Safiya. Tsaye yake cikin kayan yaƙi, sannan ya ɗauka doguwar takwabinsa. Haka bayansa yana ɗauke da wani kwari da baka. Kallon juna suke yi, kallo ne wanda kowa ke ayyana abubuwa a cikin ransa. Safiya da ke tsaye gabansa tana ayyana kafin ya dawo daga yaƙi akwai gyaran da take son yi, domin a yanzu Zaituna ce kawai, mama ta mutu tun kwanakin baya. Ka kula, ta faɗa tana juyawa, sai ya riƙo hannunta tare da juyo da ita suna fuskantar juna. Kina so? Ɗan murmushi ta yi, don tun da ya kamu da soyayyarta shi kenan kullum cikin tambayar ta yake, amma sai ta ce sai ranar da ya sauya. Shi yasa yake ɗan rage zafi wa mutanen jihar. Rungumar juna suka yi na ɗan lokaci, sannan ya sumbaci goshinta ya yi waje. Murmushi ne kwance a fuskarta har ya ɓace mata. Take ta haɗe rai, don har ga Allah ko kaɗan ba ta jinsa a ranta. Tarko ta yi kuma ya kama, ai shi kenan. A filin gidan sarautar ya tadda uwar mai muƙami zaune, ga bayi nan wasu ana musu hukunci da bulalan inji. Yana isa mutanen wajen suka gaishe sa, ya amsa sama-sama tare da ma Zaituna bankwana, don aƙalla za su yi sati 1 zuwa 2. Ɗana, ina maka fatan samun nasara, ka taho min da ƙoƙon kan Hamza. Jinjina mata kai yayi, sannan ya yi gaba. Yana fatan kar Safiya ta fito ko daga ɓangarensa ne, Domin umarnin Zaituna ne ya kashe ta tare da tura gawarta. Sai ya ce ya yi kawai, don a yanzu baya jin zai iya kashe Safiya da duk wanda bai yi mai komai ba. Masarautar Shuraib. Kallon Abu Mujahid ya yi tare da faɗin, je ka kai mai abinci da ruwa. Murmushi yayi yana faɗin, shugaba a ƙyale sa, ta yiwu ma zuwa yanzu ya mutu. A'a, ɗanka ne shi, ko yaya ne akwai wannan soyayya a cikin ranka, je ka duba shi. Jinjina kai yayi tare da barin sarki a tsaye a wajen dawakai. Shi har ga Allah ya sallama Mujahid na har abada, don ko tausayinsa ma san baya ji. A ce mutumin arziki ne zai yi sanadiyar mutuwar 'yan mata 19? Tsaki ya ja yana mai tunawa da ranar da ya umarci Mujahid ya je filin yaƙi. Yana lura da shi, duk motsinsa na kan idon Abu Mujahid. Wasa-wasa har Mujahid ya gudu. Ba sanya Abu Mujahid ya dinga bin bayansa a ɓoye har zuwa wani waje da ya ga ya shiga. Bayan an jima ya fito, haka dai aka jera kwana 3. A ranar na huɗu ne, cikin dare ya fice da wani keken doki na ɗaukar kayayyakin siyarwansa ya nufa wajen. Sai dai ya duba ya ga babu mace ko ɗaya a wajen. Take hankalinsa ya yi mugun tashi. Yana fitowa daga ciki, ya tadda jami'an masarautar sun zagaye sa. Babu ɓata lokaci aka kai sa wajen sarki, tare da nuna mai 'yan mata 19 sun zama gawa, ɗaya ce mai rai a ciki. Daga nan ɗakin duhu aka kai sa, inda a nan zai ƙare rayuwarsa babu ci babu sha. Sai bayan da aka ɗaure sa Abu Mujahid ya je wajen, shi ne yake faɗa mai shi ne ya tona asirinsa. Aƙalla an yi sati 2 da faruwar haka, amma duk bayan kwana sarki sai ya sa a kai mai abinci. A karo na ba adadi ya kuma jan tsaki, don har ga Allah baya son ganin Mujahid. Zaune yake cikin wani ɗaki mai shegen duhu, ba abin da yake yi, sai famar ihu kamar mahaukaci. Take haske ya gauraye ɗakin. Da sauri Mujahid ya kulle idanunsa don ya jima bai ga haske ba. Ganin mahaifinsa ta waje, ya sa ya miƙe da sauri yana magana da ƙyar. Abu na ka zo? Ka san menene? Tuntuni nake son ka zo, don na faɗa maka wani abu. Kana ji? Ya yi maganar cikin dasasshiyar murya. Girgiza kai Abu Mujahid ya yi, yana kallon yadda Mujahid ya zama ƙaramin mahaukaci. So nake ka zama sarki, ina so mu kashe Arman don mu yi mulki a tare, sai dai ni kaina ina so na kashe ka, amma ba zan iya ba, saboda da kai zan yi amfani wajen kashe Arman, tunda na yi dubara ta farko ta rushe a kan Safiya. Sai ya hau tare, ganin Mujahid kamar bai san yana sakan layi ba, ya sa Abu Mujahid ya ce shi ne tuntuni baka faɗa min ba? Mai ka fara yi akan Safiya ɗin? Sai da Mujahid ya zauna, sannan ya ce sace ta na yi don na aure ta, tunda ka ƙi yi min hanyar aurenta, dama niyyata na aure ta don na zama sarki, sai aka yi rashin dace ta ɓace min a hanya. Abu Mujahid ya dafe kansa yana kallon ɗansa ya zama dodo a fuskarsa. To su ‘'yan matan ina za ka kai su don samun kuɗin sai na kwashe su na kai su. Murmushi ya yi sannan ya ce Kirak a wani mai suna Ibrahim Quraish yana sai da kayan abinci a kasuwar Lafti, shi ke siyan mata domin tura su wani waje. Sai da Abu Mujahid ya ja baya, ganin take Mujahid ya hau shure-shure, da sauri ya yarda kwanon hannunsa ya buɗe wajen tare da shiga. Sai dai Mujahid ya mutu a lanƙwashe kamar tattabara. Da sauri Abu Mujahid ya fice don kiran masu tsaron wajen. Tabbas ya mutu, suka tabbatar mai da haka. Zaman 'yan bori ya yi, don har ga Allah abubuwa suna tsaya mai a rai tare da rasa menene mafita. Shiru ya yi ko magana ya kasa, duk wanda ya gansa sai ya ce saboda mutuwar ne, amma shi ina abubuwan da ya faɗa su ne suke mai yawo a cikin ransa. Masarautar Shuraib. Tare da sarki aka jagoranci sallatar gawar Mujahid, sai dai Abu Mujahid ya ƙi mai sallah. Haka aka kai shi sannan suka dawo. A lokacin suka haye dawakai don tafiya filin yaƙi da ke can gabashi, wani babban fili wanda ake yaƙi a cikinsa. Tafiya suka yi suka bar Abu Mujahid, wanda har lokacin ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Sai bayan sun yi nisa tukun, ya hau tasa dokin tare da nufar wani waje. A gidansa kuwa, duk yadda mahaifiyar Mujahid ta so daurewa sai da ta yi kuka, haka Bintu. Addu'a kawai suke mai na neman gafara. Zaune suke su da wasu ‘'yan uwansu Larabawa, duk suna sanye da hijabai ne gajeru. Bintu ce ta miƙe jiki ba ƙwari ta shiga ɗakinta. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, Amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.